A kana ina lokacin da malamanmu suka fito suna cewa a yi Muslim Muslim ticket? Ba wa'annan malaman su ne yanzu suka taru a ƙarƙashin tafiyar shi mai alfarma sarkin musulmi suka je suka yi magana har sun ga shugaban ƙasa akan wannan al'amari ba? Amma ina son ka ji ko in kula buris ma aka yi, babu wata magana. Ana ai shi Ahmed Bola Tinubu, mai girma shugaban ƙasa, ba mu asumi bane ba, kuma baya kuskure bane, bai fi ƙarfin yayi rashin yayi kuskure mu gaya mishi ba. Ai idan an samu mutanen da za su gaya ma shugaban su gaskiya, amana ta tabbata a cikin wannan harkan. Ba zai yiwu ba idan muna son gwamnati jam'iyyar mu, muna kuma son gwamnati ta ɗore, sannan muna kallon barna na bayyana, muna kallon ana son a yi mana kwashe mana kafa, wanda suka ƙi yin bayanin kuma suka ɗora abin a sikeli na tunanin cewar wannan al'amari mai yiwuwa ne domin kawo shi Professor George Amupitan. Ina tabbatar maka ba su taimaki gwamnatinmu ba, ina tabbatar maka ba su taimaki jam'iyyar APC ba. Idan aka ci gaba da yin ma wannan maganar rikon sakainan kashi, ina tabbatar maka billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan ya tabbatar akwai yiwuwar mu wayi gari mu yi haɗuwar butan ɗan tasha.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin saduwa da ku ta cikin wani sabon shirin na Inda Ba Ƙasa, wanda Bahaushe kan ce nan ake gaddamar kokawa. Yau za mu tattauna da ɗaya daga cikin jajirtattun 'ya'yan jam'iyyar APC a Najeriya kuma babban hadimi a gidan siyasar AA Zaura, wato Alhaji Hassan Bawa, wanda aka fi sani da Sardauna. Alhaji Hassan, barka da shigowa.
Alhaji Abdulkadir, barka da dare.
To da farko Alhaji Hassan, idan muka kalli abubuwan da suke faruwa yanzu haka a fagen siyasar Najeriya, babban abin da ya fi jan hankali shine rikita-rikitar da ta dabaibaye shi shugaban hukumar zaɓe, wato Farfesa Amupitan, saboda wasu zarge-zarge da baya da aka yi masa, da ma kuma wasu da suke ganin cewa tun da farko ma yana da hannu wurin rubuta takarda a bisa zargin da aka yi wa wani sashi na Najeriya cewa yana ƙoƙarin shafe ɗaya sashin daga doron ƙasa. Shin a matsayin ku na 'yan siyasa a wannan ƙasar, ya kalli wannan manyan zarge-zarge da aka yi wa shi shugaban hukumar zaɓe?
To lallai hakika a mutane duk wanda suka san ciwon kansu suka san kuma ina duniya ta dosa. A ilai ko dai mutum abin ya dame shi ya zamanto ba ya da daman ya yi magana, ko kuma mutum ya zamanto munafiki cikin al'amuran da shafi ƙasar Najeriya musamman ta arewaci, ko kuma ya zamanto a irin dan baki da kudu ne na siyasar Najeriya musamman ta ɓangaren arewa. Ala ayu halin, babu wanda za a zagan ma uwa ko uba ka ce idan ya isa ɗa ko halattacce ba zai ji zafin wannan ba. A wannan kadamin da muke ciki, a da duk yake jam'iyyar APC yana ganin an samu matsala in dai dan gaskiya yake siyasa da kuma demokaradiyya a cikin wannan tsarin yadda aka ɗauko mutumin nan aka kawo, da aka kawo shi kuma a hukumomi da ƙungiyoyi masu zaman kansu da mutane daban-daban wanda suke faɗa a ji a doron ƙasar nan a siyasar Najeriya sun yi Allah wadai da tir da kuma rashin amincewa na ganin cewar an kawo Professor Amupitan Joash a matsayin shugaban hukumar zaɓe na ƙasa. Wannan ɗaya daga cikin abin da kowa ya sani, irin hukumar shari'ar koli ta musulunci ta ƙasa, wato Supreme Council, wanda take ƙarƙashin jagorancin mai alfarma sarkin musulmi, sun fito sun fitar da sanarwa a lokacin suka ce ba su yadda ba, ga kuma dalilansu kamar haka. Na farko dai, wannan mutum ya taɓa rubuta takarda kasida na feji wajen 80 da wani abu aka turawa Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma ya fitar da su ya bayyana wa duniya cewar wasu al'umma na arewa kama daga Hausa Fulani da kuma musulmai sun kasancewa da wannan ɓangaren 'yan ta'adda ne, a maciya amana ne, 'yan kisan gilla ne wa waɗanda ba musulmai ba. Kuma tabbacin ya turawa ƙasar Amurka, ya turawa Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu ƙungiyoyi na ta duniya gabaki ɗaya, wanda wannan yana ɗaya daga cikin yau da kaga aka waye gari har Najeriya aka sata a wannan abin da Bature yake cewa countries of special concern, wanda hakan ya jawo har aka kai hari a wasu jihohi a arewa irin jihar Sokoto da kuma ita jihar Kwara, wadda in baka manta ba wasu bama-baman suka fashe, wasu ma basu fashe ba. A wani ƙauyuka aka nuna a mutane 'yan ƙauye suna wasa da wannan bam ɗin a nan wajen Kwantagora a dajin Mashegu. Idan kai Bangi aka tsinto wani shi ma wajen bam kusan biyu ko uku suna nan ba su Ba aka ɗauko aka shigo da su, hukumomi suka ɗauka. To wannan idan kana son ka yi adalci, kaga Amupitan ya jawo ma ɗan Najeriya da 'yan Najeriya, musamman na wannan ɓangaren shiyar, wanda a cikin bayanansa ya nuna mutanen arewaci, wato 'yan Hausa Fulani da musulmai, da kuma irin jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo wadda ya jaddada, yana Allah wadai da shi, yana kuma tir da irin wannan. To ni halattaccen ɗa ne, ni na tabbatar da cewar idan ka tambaye ni a wannan wurin, zan ajiye tunanin ni ɗan jam'iyyar APC ne kawai.
Dama tambayar da na so ne ma kenan, a matsayin ku ana ganin ku 'ya'yan jam'iyyar APC ku za ku fi cin gajiyar ire-iren wannan abubuwa da shi Amupitan ɗin yake, amma kuma gashi kai ka fito kana sukansa, me dalilin haka?
Ai wannan ba suka ba, Alhaji Abdul, abin da nake faɗi gaskiya ne. Wato duk mutumin da za ka yi siyasa da shi, kana sa ran idan ya ka tashi cin zaɓe, ka ci zaɓe da bugun ƙirji da nuna na isa da sanin ka ci zaɓe ba nuku-nuku ba kwana. A yanzu ai ɗan Najeriya ya yarda jam'iyyar APC ita ce jam'iyyar da zai yi. Idan baka manta ba, har jihar da na fito da ka fito kwanan nan, a gwamnan jihar tare da al'ummansa suka dawo jam'iyyar APC, kuma muna jin daɗi, muna murna. Yanzu ma akan hanya akwai ɗaya jam'iyyar, wani gwamna da yake kan hanyar dawowa. Bi ma'ana mutane sun aminta da sahihanci na jagorancin a shi Ahmed Bola Tinubu. Amma menene kash sai aka yi, menene ake cewa, aka samu tasgaro. Tasgaron shine wannan mutumin da nake magana a kansa, ba maganan ai wai dan ni ina dan jam'iyyar APC ko dan jam'iyyar adawa ba ne. Kai kanka da dan jam'iyyar APC ka kira ni. Saboda haka me zai sa mu ba za mu yi daidai ba domin mu ga mun kai labari? Abdulkadir, kar ka manta, ai Najeriya nan da kake gani, ai mu ba yan haure ba ne. Wannan mutumin ko da zai ci gaba da zama a kujerar nan, ya kamata mutane su kalli duniya, a kalli duniya, a gaya wa mutumin nan ya fito ya nuna nadaman abin da ya ma al'umman nan, domin ai san da ya faɗa a baya baya tunanin cewar ai zai samu wannan damar. To shi yasa idan mutum yana shugaba ko yana wani gu, kada ya fidda tsammani Allah yana iya ɗaukakansa. To a rashin sani da kuma irin wani abu ya ginu a zuciyarsa na ƙiyayyar kabilar Hausa Fulani da kuma addinin Musulunci da kuma jihadar Shehu Usman Dan Fodiyo, ya fito ya zazzage mu, ya ci mutuncin mu, wadda duk Najeriya mai mutumin kirki ya san idan kana maganan Boko Haram a arewa, musulmai ake kashewa. Idan kana maganan 'yan ta'addan daji a arewa maso yamma, musulmai ake kashewa. Idan ka zo kana maganan Lakurawa, musulmai ne ake kashewa. Idan ka zo irin 'yan Mamudawa, duka musulmai suke kashewa. Idan ka zo kana maganan in ISWAP, musulmai suke kashewa. Ya ilahi alamina, ina wancan kalmar nashi da yake faɗin cewar ai musulmai suna wa waɗanda ba musulmai kisan kare dangi, kuma dan a ce wai ni na yi magana, wani ya ce ina dan APC. A ni dan APC ni ba mutum ba ne? Sai da na zama mutum Hausa Fulani, na zama musulmi, sannan na zama dan arewa, sannan na zama dan APC. Saboda haka wannan ba zai canja manufata ba. Ai don ba ina magana ne don ba ni son ko ban kaunansa ba, a'a, abin da ya yi a baya abin Allah wade, abin Allah ya sauwaƙe ne, abin turne, abin kada.
To Alhaji Hassan, ya ka kalli kwanan nan an ga tsohon ministan wasanni, wato Solomon Dalung, ya fito ya yi wasu kakkausan zarge-zarge a kan shi Amupitan din, musamman lokacin da shi suke koyarwa tare a jami'ar Jos akan wasu ɗalibai. Shin ya ka kalli wannan zargin da shi tsohon ministan wasanni ya yi?
To wannan maganan kaga ni yanzu ai ba ni na faɗe ta ba. Idan kana maganan addinanci, ai dan uwansa ne ya faɗe ta, wato Solomon Dalung. Amma tun da Solomon Dalung yana son ya zama mai adili, yana son ya zama mutumin kirki, ya yarda cewar wannan mutumin ma sun yi karatu, sun yi aiki a matsayin jami'an koyarwa a jami'ar ita Jos, a nan a shiyar harkar lauya. Sai gashi an waye gari ya sauke wasu yara 'ya'yan talakawa, ya ɗaga 'ya'yan masu kuɗi. Shi kuma Dalung ya fito yana bibiyar harkan, ya yi mata duk abin da zai yi. A cikin bayanansa ya ce ba hanyar da bai fi ba shi Amupitan domin ya gani ya hana wannan muryarsa tsaiko domin kada a ji, amma ya ki, ya ci gaba da wannan faɗan har sai da aka maida ma 'ya'yan talakawan nasu irin jarabawansu wadda suka ci kuma suka fita da sakamako mai kyau. Wannan kaga ya ci gaba da cewar mutumin da ya haka, baka maganan wani ingancin, baka mai magana kyautata zato, baka maganan adalci, baka maganan shugabanci ingantacce tare da shi. To lillahi wa rasulihi, wannan ma ya faɗa dan Hassan Sardauna ya faɗa sai ya zama abin magana a bayan ƙasa.
To yanzu ga shi a kwanan bayan wannan ma akwai wani batu da ya fito na batun wani email na Twitter da sauransu, shi ma wannan ake ta zarge-zargen akan wasu irin kalaman da ya faɗa. Shi ma duk ya ko kalli wa'annan a matsayin ku na wa'anda ku ne jam'iyyar ku ta naɗa shi wannan a matsayinsa na shugaban hukumar zaɓen.
To ai ɗaya daga cikin wanda ya wallafa wannan Ai ɗaya daga cikin matasa zakakure wanda kuma suke kishi, kuma wannan jam'iyyar ta amfanar da su a baya har kuma yanzu, kuma ba su taɓa yin nadama da na sanin yin jam'iyyar ba, suka ji wannan tambayar shine Ahmed Bashir, mai mataimaki na musamman a hakan harkan sadarwa na zamani a lokacin marigayi shugaba Muhammadu Buhari. Shi ya gani ya tambayi wani ID username ɗinsa, aka ce Amupitan Joash, domin yana tuna irin kalmomin da aka dinga faɗa a wancan lokacin. Yanzu aka mai da ita Sunday Vibe, kuma ya tabbaya menene dalilin canza username, ya ce babu canjin username, ko da can da wancan ID din Josh Amupitan ne, nan kuma Josh Amupitan. Amma duk da na gani ita hukumar INEC ta bakin shi kila mai magana da yawun shi mutumin, wato Amupitan na musamman, yana nuna cewar mutane su yi hankali, akwai dokar cyber crime, wanda wato dokar kutse ta hanyar yanar gizo tana nan. To ban sani ba ko suna ma shi Bashir Ahmed irin barazana ne ko kuma wani abu, amma shi ya kafe ya tabbatar da haka, kuma mutane da yawa sun yarda da haka, sun kuma bi hanyar da ya bi na tambayar Google ta ba su wannan ansan, kuma sun samu maganar nan daidai. To kaga abin da muke tsoro, ko wasu mutane irin hukumar jama'a abin nan Supreme Council na shari'a, wato ƙungiyar shari'a ta koli ta ƙasa, wanda na gaya ma ƙarƙashin jagorancin mai alfarma farma sarkin musulmi, tare da irin su kun Muri wanda wannan ke shugabanta Professor Isiaq Akintola, suka yi Allah wadai da shi, kuma kusan kowa ya nanata. To ka duba ɗaya daga cikin hashizikai kuma mashahuran malaman da muke da su a arewa, ɗaya daga ciki na ga ya fito yana faɗin cewar wannan al'amarin dole ne malamai su ci gaba da yaɗa manufan nan akan mambari na huɗuba duk sanda za su huɗuba su na sallan Juma'a. To wannan ai mu ne za ta fi shafa, wato mu suwaye? Mu 'yan jam'iyyar APC, domin mu ake koran wa 'yan magoya baya, mu muke kuma da 'yan dangwale, mu muke da mutanen da za su zaɓe ka. Baka isa a Najeriya dan dai mutumin da mace ta haifa ya fito takarar shugaban kasa ya ci zaɓe a Najeriya, ko ifiritu ne shi, idan dai ba 'yan arewa ba mu sa maka hannu ba, wallahi baka isa ka ci ba. Kuma a arewa ma, musamman arewa ta yamma inda muke da jihohi wajen guda bakwai. Abdulkadir, ka san wannan maganar da nake faɗi. Saboda haka idan aka yi ci gaba da wannan, to komai ya faru ya samu shamuwa, watan bakwai ta jamishi. Wannan shine gaskiyar magana.
To a kwanan nan an ga bayan wannan an ga rikita-rikitar da shi ɗin da kusan yake ƙoƙarin ya abin da ya shafi jam'iyyar adawa ta ADC, wanda wasu na alaka da cewa kamar yanayi muku aiki ne, shi yasa ake ƙoƙarin ganin cewa an maida Najeriya a matsayin jam'iyya ɗaya. Shin ya ko kalli wannan rikita-rikitar da kuma zargin da ake muku cewa shi a mafitan yi muku aiki ne don ku maida Najeriya ya zama cewa jam'iyyar ku ta APC ita kaɗai ce jam'iyyar da ta yi takara a shekarar 2027?
To ka ɗauka ni ban yarda da wannan maganar da ADC take faɗi ba, amma ka ɗauka ko da suna faɗin hakan ba gaskiya ba ne. Me ya kawo yasa ake ga rami alhali ba rami? Ayin kaji ana ce ba rami, me ya kawo haka? Akwai rami wani gu. Bi ma'ana abin da nake ƙoƙarin in tabbatar maka da shi a nan wurin, rashin ingancinsa, ba shi da wannan qualities ɗin, ba shi da wannan muhibbar, ba shi da wannan kwarjini na zamanto shine shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa. Shi ya kawo wayannan zarge-zargen, domin abubuwa da yawa sun faru. Ba na son in magana akan wayannan abubuwan, amma ya zama wajibi ai dalilin wannan, kamar yadda na gaya maka, duk abin da kaga ya samu shamuwa to watan bakwai ta ja mishi. Idan da bai yi wa'ancan rubutun ba, kuma har yanzu bai nuna drama ba, kuma ba a ji irin wani amo daga ita gwamnatinmu na tarayya ba, bai shi ba ita fadar shugaban kasa ba ta tanka ba. A Abdulkadir, hakan ba zai faru har wani abin nan ba. Ai duk abin da kaga ya faru, wai yar kuka ce mai jama uwar ta jifa. Wannan shine daidai abin da yake faruwa a yanzu, ba wani abu sabo. Ba wai ina tabbatar maka abin da suke zargi gaskiya ba ne, amma dai duk abin da ake magana akai, da ita hukumar shugaban hukumar zaɓe na ƙasa bai nuna wasu halaye na turba, haka ba zai faru ba. Ballantana ya ba da ƙofa, ai sai bango ya tsage sannan ka dangare yake samun hanyar shiga.
To amma misali ku ya kuke kallon cewa ana ganin cewa ku da kuke buga ƙirji kuna cewa kuna da gwamnoni 31, kamar yadda aka ji gwamnan Kano Abba Kabir yana magana cewa amma yana mamakin ya ji wani ya zo ya ce zai karɓi mulki daga hannun ku jam'iyyar APC, ku da kuke da gwamnoni 31, kuma gashi kai ma a magana ka ce akwai wani gwamnan da yake ƙoƙarin kan hanyar shigowa, watakila za ku haɗa 32 kenan masu shigowa gaba ɗaya.
Biyu.
To amma ana ganin cewa idan har kun gamsu da abin da kuka wa 'yan Najeriya, me zai hana ba za ku taka wa ita hukumar zaɓe Birki akalla cewa ta bawa 'yan adawa su abin da su tsaya takara kamar yadda aka gani a shekarar 2023 ga shugaba Buhari ya yi, bai bari an taka 'yan adawa ba, ya bari a kuma gashi ku kai nasara. Me zai hana ba za ku bari kuma yanzu ku bawa 'yan adawa dama su fito su taka rawar su, duk da kuna in har kun tabbatar cewa abin da kuka 'yan Najeriya kuma kun gamsu cewa kun yi musu daidai?
To abin da nake so ka sani shine irin duk abin da kake tunani ko irin kalmomin da yake fitowa a gwamna Abba Karimin gwamna, Gwamna Abba Balaraban gwamnan Kano, gwamna mai amana da rikon 'yan jam'iyya, gwamna da muke sa ran da yardan Allah zai dawo karo na biyu zaɓe mai zuwa. Ya faɗi magana ne saboda yawan al'umman da suke jam'iyyar APC. But amma abin da muka sani, tun da shi mutum ne da ya yarda da ambaton Ubangiji ko da yaushe, duk sanda ka gan shi sai ka ji ya ce maka insha Allahu. To ba zai zamanto mutane su zarge shi da cewar ya faɗi don yawan me ake cewa gwamnoni ba. Eh, ai Bahaushe ya faɗi wata magana, yawan mutane su ne kasuwa, a raba shi da tarin rumfuna, in ji wani mawaƙi marigayi Mamman Shata. Wannan ya tabbata idan ya faɗi wannan dalilin saboda yawan mutane da suke gamsu da jam'iyyar APC, wadda har yau gwamnoni sun kai 31, da ce maka muna dako na 32, bai yi laifi a nan wurin ba. Amma idan ya yi ƙoƙari ya nuna cewar a'a, saboda kawai ai yawan mu ne, a'a, wannan kuma sai a ce an samu matsala. Domin ai muna da hankali da mu da wayan mu a cikin siyasar nan. Aka waye gari jam'iyyar da muka kada a shekara 2015 ta fito, ita ce jam'iyyar PDP. A lokacin tana faɗin ita ba za ta ba da ɗanɗano ga wata jam'iyya ba wadda take ta adawa, suka ce sai dai idan sun gama sun kai shekara 60. To na gama wani ɗan jam'iyyar APC yana faɗi sai sun kai shekara 100 suna hidima da jam'iyyar da al'ummar Najeriya, sun saisaita wani abu irin na irin ka mun mutu mun manta cewar ai a Najeriya ma muke, kila sai dai muna fafatawa da mala'iku da bayanan da muka yi na bayan a bayan ƙasa. To wannan an sauka daga layi na zama mutane sun yadda da abin da yake zuwa ya komo ba tare da sun ma kansu faɗa ba. A Abdulkadir, ina son ka san Najeriya nan da kake magana a kai, Najeriya ƙasa ɗaya ce, ba kuma wani ya raba ta ba, sai halayenmu da kuma tunaninmu. Inda nake gaya maka irin waɗannan mutanen da suka fito suna faɗin mu cewar mu Hausa Fulani da kuma 'yan Arewa da kuma Allah wadai ko sukar a mujaddadin mu Shehu Usman Dan Fodiyo a bayyane da cewar jihadinsa jihadin kisa ne.
Amma kamar yadda kake kanana ta wannan maganar, mutane suna ta cewa ai gwamnatin ku tana sanar da duk irin waɗannan abubuwa, tunda babu yadda za a yi gwamnati ta bawa mutum babban mukami irin wannan ba tare da jami'an tsaro na farin kaya sun yi binciken kwakwab a kansa, kuma duk ya kamata a ce da suka binciken sun ba wa gwamnati cewa ga irin abubuwan da ya a baya, ga irin abubuwan da za yi faru wanda hakan zai iya jawo wannan surutan. Me yasa gwamnatin ku ta kau da kai ta shukunanta ta tabbatar da shi a matsayin shugaban
Wannan shine damuwar kowa da kuma irin nama ne, domin ya kamata a ce gwamnati ta kasance mai sauraron al'umma, ya kamata gwamnati ta kasance tana ba wa al'umma kunnenta, ya kamata gwamnati ta zamanto da abinda motsin da ya shafi harkoki irin waɗannan a idansu da kunnensu, domin suna da waɗanda su gaya musu. Na kuma tabbatar suna da wannan labarin, wanda ai abu ne wanda ya bayyana kasida ce da aka yi ta a nan ƙasan kuma aka yi ta a wurare daban-daban, inda mutane masu son su je hakan suka ji, kuma har aka ba da shawara aka kai aka rubuta Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasar Amurka da shauran ƙungiyoyi irin European Union da shauransu, wadda dole ne ya tada ma mutane hankali. A kana ina lokacin da malamanmu suka fito suna cewa a yi Muslim Muslim ticket? Ba wa'annan malaman su ne yanzu suka taru a ƙarƙashin tafiyar shi mai alfarma sarkin musulmi suka je suka yi magana har sun ga shugaban ƙasa akan wannan al'amari ba? Amma ina son ka ji ko in kula buris ma aka yi, babu wata magana. Ana ai shi Ahmed Bola Tinubu mai girma shugaban ƙasa ba mu asumi bane ba, kuma baya kuskure bane, bai fi ƙarfin yayi rashin yayi kuskure mu gaya mishi ba. Ai idan an samu mutanen da za su gaya ma shugaban su gaskiya, amana ta tabbata a cikin wannan harkan. Ba zai yiwu ba idan muna son gwamnati jam'iyyar mu, muna kuma son gwamnati ta ɗore, sannan muna kallon barna na bayyana, muna kallon ana son a yi mana kwashe mana kafa, wanda suka ƙi yin bayanin kuma suka ɗora abin a sikeli na tunanin cewar wannan al'amari mai yiwuwa ne domin kawo shi Professor George Amufatan. Ina tabbatar maka ba su taimaki gwamnatinmu ba, ina tabbatar maka ba su taimaki jam'iyyar APC ba, ina tabbatar maka da cewar sun ci amana ma ni a irin fahimta ta.
Idan sun san wannan abun suka yi shiru, domin ai na tabbatar da cewa.
Ma'ana daga ƙarshe kana ganin ƙin sauraron al'umma da ƙin ɗaukan matakin da ya dace, wala Allah ku 'yan jam'iyyar APC ko abin zai cuta kenan idan har gwamnati ke ɗaukan matakin da ya kamata kafin nan da zuwa wani lokaci.
To ai ni ka san magidanci ne, kuma ka san ina da 'yan uwa, ina da dangi mai yawa. Haka ya faru, ina jin maganganun mutane ne da abokai na siyasa da abokai na wani da aka taso tare da 'yan unguwa da ma'aikata da ake yi harkokin aiki da su da shauran irin mutanen da kake iya jin ra'ayoyinsu kake, shi yasa wannan al'amarin yake tsoratar da mu. Idan aka ci gaba da yin ma wannan maganar rikon sakainan kashi, ina tabbatar maka billahi lazi la ilaha illa huwa, maganar wani tsohon dan siyasa, Allah ji kansa da rahama, ya ce Allah ba zai raba yaro da yari ba kuma ba zai raba kaska da doki ba. Wannan ya tabbatar akwai yiwuwar mu waye gari mu yi haɗuwar butan ɗan tasha.